Yan uwa, kamar yadda muka alƙawarta lokaci bayan lokaci cewar za mu dinga zuwa da ambaton khasa'is na sunayen Allah, wato asma'ullahi husna kenan, musamman 99 wanda aka yi riwayan su a hadisi. Wannan sunan da za mu ba da aikinsa suna ne na musamman, ba kasafai hankali ya cika kaiwa kansa ba, amma kuma za ku ga Allah ya yawaita amfani da sunan nan a cikin Alƙur'ani. Wani lokacin ya gwama shi da ɗan uwan shi, wani lokacin kuma a gan shi dai shi ma. Wato za ka ga galibi za ka same shi Sami'un Basir. To iya Albasir ɗin shine za mu yi magana a kansa, saboda ana yin wani muhimmin aiki a kansa, wato maɗalibud duniya, abinda duk mutum yake so ya cimma na duniya da lahira, ana yin tasarrufi da wannan suna na wato Albasir, ana yin tasarrufi don cin masa. To wannan wani aiki ne na wannan suna wato Albasir. Ga dai banan biyu, sadun 90, gaya 10, 102 kenan, na ga gara'un 200, zai zama adadinsa 302 idan ban yi kuskuren lissafi ba. So amma wannan aikin da zan zo da shi ba wato aikin adadinsa ba ne, wato wani aiki ne na wani babban adadi da ake yi, wanda insha Allahu tabaraka wa ta'ala kafin ka haɗa aikin, abinda duk ka sa a gaba za ka ga ka cin masa. Kawai dai akwai sharaɗi da ake so lokacin da kake yin aikin. Akwai wasu abubuwa guda huɗu da ake so ka lura da su. To in Allah ya yarda ba za ka cika adadin kwanakin aikin ba, za ka ga biyan buƙatarka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki dai yadda ake yin sa, ya basiru, ya basiru, ya basiru, ya basiru, haka za ka dinga karantawa. So ran da za ka fara aikin, za ka yi miftahul amal, sallah raka'a biyu, bayan ka'idar kai istighfari 100, kai salatu annabi 100, kai la ilaha illallah 100, sai kai niyyar buƙatar ka, kai kamun ƙafa da aikin da za ka yi kan Allah ya dube ka albarkar wannan suna, ya biya maka wannan buƙata taka ko buƙatu naka. To adadin kwanakin da ake wannan aikin kwana 40 ne. Kwana 40 ne. Shi kuma adadin shine 16,350, 16,650. Haka ake kullum, 16,650. Ka samu dama ka yi adadin a zama ɗaya a rana. In baka samu dama ba, ka iya kasa shi a dai a ranar dai ka samu ka haɗa adadin. Ma'ana dai ka samu ka zauna ka yi 6,650, ka samu wani lokaci ka kuma yin 5,000, ka samu wani lokaci ka kuma yin 5,000 a rana. Kaga ka haɗa adadin, za ka iya haka. So kun ga hakan yana da sauƙi. Haka tsawon kwana 40. To menene abin da ake so bawa ya kula da su lokacin da ya ɗauki gaɓarar niyyar wannan aikin kuma yana so ya ga ijabansa da wuri? To gashi, na farko ana so ka karanta zance, ka karanta surutu a tsawon wannan kwanaki 40 ɗin. A'a, ba hana ka magana akai ba, ba hana ka tattauna akai ba, amma dai ya zama maganganu masu amfani za ka dinga yi, wanda ba na yawan ƙarya ko yi da mutane sosai da shauransu. Sannan kuma ana son ƙillatun naumi shi ma, wato ƙarancin bacci. Kada ka yi ta bacci, ka yi bacci da daddare na awanni, da rana ma ka kuma yin bacci haka dai. To mutum ya ɗan ƙaranta bacci. Sannan kuma ana son wato ƙaranta kallon abubuwan da suke na maharim, wato abubuwan da aka haramta kallo kamar tsiraici da shauransu. Sannan abu na huɗu, ana so mutum ya ɗan yawaita zama shi kaɗai. Ya ɗan yawaita zama shi kaɗai. Ba a son ya yi ta yawan shiga cikin mutane sosai da sosai. Ba wai ana nufin kar ka je kasuwa, ka je kasuwa kai waye, amma dai in ka san akwai wani guri da ake zama a kasuwa ai ta hira marasa ma'ana, to ka ɗan ƙaranta wannan, ba wai ka bari gaba ɗaya ba. So wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaggauta ijabar wannan aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.